Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ba ta tsammanin za a iya siyan ɗan wasa Harry Maguire a wannan bazarar bayan komawarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United akan fan miliyan 30 ta ruguje. An bayyana cewa ɗan wasan bayan na ƙasar Ingila ya ƙi amincewa da tayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta yi masa na biyan sa fan miliyan 6 domin ya tafi daga ƙungiyar, kuma an fahimci cewa yana son a biya shi fan miliyan 12 ne domin ya bar ƙungiyar, inji jaridar Monument. An kammala, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ta ɗauki ɗan wasa Benjamin Pavard mai shekaru 27 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a kan euro miliyan 32 ciki har da ƙari. An bayyana cewa Manchester United, Arsenal da sauran ƙungiyoyi sun nuna sha'awarsa akan ɗan wasan bayan na ƙasar Faransa. Amma Inter Milan ta cimma yarjejeniyar da sauri tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG na dab da ɗaukar ɗan wasan Randal Kolo Muani mai shekaru 24 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Eintracht Frankfurt. An bayyana cewa ɗan wasan ya amince da kwantiragin shekaru 5 da PSG. Ana sa ran kuɗin ƙarshe na neman sayar da ɗan wasan zai kai kusan euro miliyan 70 da ƙari. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na tunanin zawarcin ɗan wasa Eberechi Eze na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace bayan da cinikin ɗaukar ɗan wasa Lucas Paqueta ya ruguje. Ana sa ran ƙungiyar ta Crystal Palace za su nemi a biya su sama da fan miliyan 70 domin amincewa su siyar da ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Ingila, in ji jaridar Daily Mail Sport. An bayyana ƙungiyoyin ƙasar Saudi Arabia guda biyu wanda suka haɗa da Al-Hilal da Al-Ahli duk suna sha'awar siyan ɗan wasan tsakiyar ƙasar Morocco Azzedine Ounahi. An bayyana cewa ɗan wasan wanda ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Marseille a kawai euro miliyan 10 a watan Janairun da ya gabata, za a iya kai tayinsa a kan euro miliyan 15 zuwa euro miliyan 20 daga ƙungiyoyin na Saudi Arabia, kamar yadda jaridar El ta bayyana. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sheffield United tana gab da cimma yarjejeniya a kan biyan fan miliyan 18.5 tare da ɗaukar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa Cameron Archer. Za a iya kammala gwajin lafiyar ɗan wasan nan ba da jimawa ba da zarar komai ya tafi daidai, in ji ɗan jarida David Ornstein. An bayyana cewa komawa ɗan wasa Sergio Ramos zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray, cin mai yarjejeniyar da gaske za ta dogara ne akan ƙungiyar ta Galatasaray idan ta tsallake zuwa samun gurbin buga gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai. An bayyana cewa kulab ɗin na Turkiya zai fafata wasan neman gurbin da ƙungiyar Molde a wasan neman tikitin shiga gasar ta cin kofin zakaran nahiyar Turai, kamar yadda jaridar Diario AS ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lazio ba za ta rattaba hannu da ɗan wasa Hugo Lloris ba. An bayyana cewa ɗaukan mai tsaron ragar bata kusa faruwa ba, saboda golan na ƙasar Faransa baya son zama a matsayin zaɓin madadi. A yanzu Lazio ta kusa ƙulla yarjejeniya da mai tsaron raga Sepa a matsayin sabon mai tsaron ragarta wanda za ta ɗauka daga ƙungiyar Salernitana. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta sanar da ɗan wasa Abdi da wakilinsa cewa ɗan wasan zai ci gaba da zama a kulab ɗin. An bayyana cewa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Xavi Hernandez yana son ɗan wasa Abdi ya ci gaba da zama a ƙungiyar duk da sha'awar ɗan wasan da ake yi daga ƙungiyoyin ƙasar Sifaniya, Jamus, Ingila, waɗanda aka bayyana cewa tuni sun shirya mika tayin ɗan wasan, amma Xavi yana son ɗan wasan ya ci gaba da zama. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford ta gabatar da sabon tayi ga ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fiorentina da ƙasar Argentina, Nico Gonzalez. Fahimtar sabon tayin ya wuce euro miliyan 40, inda yake kusa da euro miliyan 42 zuwa 43. Majiyoyin kulab ɗin suka tabbatar da haka. Tuni dai ƙungiyar ta Fiorentina ta ƙi amincewa da buƙatar buɗe tattaunawar a makonnin biyun da suka gabata. A nan kuma an bayyana dalilin jinkirin komawa ɗan wasa Duvan Zapata zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma. An bayyana kocin Atalanta Gasperini bai amince da ɗan wasan ya tafi ba. Har yanzu babu tabbacin faruwan hakan, duk da a halin yanzu ana tattaunawa kan makomar ɗan wasan. An bayyana cewa hakan ya biyo bayan rauni na dogon lokaci da ɗan wasa El Bilal Toure ya ji. Zapata ya amince da yarjejeniyar sirri da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma, kuma ɗan wasan yana son ya koma ƙungiyar ta Jose Mourinho. A hukumance an kuma tabbatar.
Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City Maximon Perron ya koma ƙungiyar gasar La Liga UD Palmas a matsayin aro har zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana ta shekarar 2023 zuwa 2024. An bayyana cewa ɗan wasa David Washington ya kammala gwajin lafiyarsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea kafin ya koma ƙungiyar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Santos. Ana shirin bayyana shi nan ba da jimawa ba, sannan kuma ya sanya hannu kan kwantiraginsa na dogon lokaci. An bayyana cewa sanarwar kulab ɗin za ta biyo baya a cikin sa'o'i masu zuwa a hukumance. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta cimma yarjejeniya da tauraron ɗan wasan ƙasar Amurka, Folarin Balogun, akan kwantiragin shekaru 7. An bayyana cewa Balogun ya ba da haske domin komawa ƙungiyar Mauricio Pochettino. Arsenal a buɗe take domin cinikin, amma an bayyana cewa ƙungiyar ta Gunners ba za ta karɓi ƙasa da fan miliyan 50 a kan cinikin ɗan wasa Balogun ba. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Gabri Veiga zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli a wannan bazarar. Tattaunawar yanzu tana kan hanyar da ta dace. An bayyana cewa tattaunawa mai kyau tare da wakilin ɗan wasan Pini Zahavi bayan taron tattaunawa a yau ta yi kyau sosai. Ma an bayyana cewa ƙungiyar ta Napoli ta baiwa ɗan wasa Bega kwantiragin shekaru 5 a zuwa Yunin shekarar 2028, amma babu zaɓi domin ƙarin wata shekarar. Celta Vigo ta shirya domin karɓar euro miliyan 35 tare da sanya kaso a kan siyar da ɗan wasan a nan gaba. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City Kalvin Phillips baya son barin ƙungiyar. An bayyana cewa ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Ingila yana da dogon kwantiragi a ƙungiyar, kuma ya ce baya son ya bar ƙungiyar domin yana son ya yaƙi domin ƙwatar gurbinsa a ƙarƙashin Pep Guardiola. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data, domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV, GoTV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan malambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu. Menene ke faruwa? Abin da ke faruwa shine ka sanya wayarka Baba Hassan Data. Idan ka sayi datar Baba Hassan, za ka wuni kuma ka kwana kana shiga kana fita domin sanin abubuwan da ke faruwa a sassan duniya tare da bincikar abubuwan da ke faruwa a doron ƙasa a cikin wayarka. Datar Baba Hassan ba ta tsayawa, ba ta makalewa, kuma bugu da ƙari ba ta jin haushin mai yawan yin browsing. Ina masu burin ko da yaushe su kasance a kan TikTok, Facebook, Instagram ko kuma WhatsApp? To ku ne waɗanda ya kamata a ce kuna amfani da datar Baba Hassan. Yi ƙoƙarin sauke application ɗin Baba Hassan Data a Play Store. Da zarar ka shiga Play Store, kawai kai searching Baba Hassan Data. Bugu da ƙari, za ku iya shiga browser wayar ku, ku yi searching www.babahasandata.com domin sayan datar mu. Ga masu buƙatar ƙarin bayani akan application ɗin Baba Hassan, za ku iya tuntuɓar mu a wannan lamba 07066864299. Da zarar kun yi mu'amala da mu, za ku tabbatar da cewa datar mu ita ce gwana da daɗin browsing.